Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe? Babi na 40. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da Aliyu ya nufi ɗakin da aka kwantar da Fadila. Kafin ya kai ga ƙofar ta buɗe, likitoci uku ne suka fito ciki har da Dr. Sa'ada tare da Ali. Tare ta Aliyu ya yi da tambayoyi barkatai har ta rasa wacce za ta amsa masa. Kwantar da hankalinka Aliyu, mu ƙarasa gunsu. Gurin su Momi ganin tahowar sai sa duk suka miƙe suna tambayar me ake ciki. Dr. Sa'ada ta ce da farko dai mun gano ayabar nan da ta ci tana ɗauke da guba mai matuƙar ƙarfi. Guba suka haɗa baki gurin faɗa banda Aliyu da ya ce what? Cikin ƙaraji, waye ya aikata min haka? Tabbas ko waye ba zan ƙyale shi ba. Kwantar da hankalinka Aliyu, yanzu ba lokacin wannan ba ne, lokaci ne na ta yaya za a yi a tseratar da ita da abin da ke cikinta kada su illata. Ya sake tsare doctor ɗin kamar zai ɗauke ta, gumi ne kawai ke tsatsafo masa. Ok doctor, me solution? Dole za mu ƙirƙiro mata naƙuda tunda cikin nata dama ya isa haihuwa har ya so wuce watanninsa. Mun sa mata ruwa, in dai ya ƙare aka sa mata wani, ya yi rabi bata haihu ba, dole za mu yi mata CS na gaggawa, sai a yi mata addu'a Allah ya raba su lafiya. Tuni kafin ta ƙarashe bayanin ta Aliyu ya shige ɗakin, tana kwance sambal bisa gado sai uban ciki a sama tamkar an sake turo shi, idanunta rufe suke ruf, hancinta sanye da oxygen. Kayan da asibiti ke sanyawa mai naƙuda ne sanye a jikinta, fuskar ta lub-lub tamkar za ta yi magana, zara-zaran gashin idonta sun fito reras, sai dai babu wani abu da ke motsi a jikinta. Nurse biyu ne su cikin ɗakin, ɗayar ta gyara zanin da aka rufe ta da shi zuwa saman cikinta, ɗayar kuma na tattare kayayyakin da suka yi magani da su. Zuciyar Aliyu ta karye gami da sake gumi ya sake yanko masa, hankalinsa ya sake tashi. Ya ƙaraso bakin gadon ya sanya hannun cikin nata ya zuba mata ido. Fadila, waye ya miki wannan aikin? Me kuka yi masa? Wanne zunubi kuka aikata masa ke da halittar da bata ji ba bata gani ba? Please Fadila, kada ki tafi ki bar ni, ki yi ƙoƙari ki ci gaba da rayuwa da ni don Allah matata. Wallahi idan babu ke ni ma babu ni. Shi kaɗai ke zuba sambatunsa. Nurses na kallon shi sai da ya gaji don kansa ya shiru don wanda yake yi, don ita ma bata san yana yi ba. Kimanin awa guda yana tsaye don ko sha'awar zaman bai yi har ruwa ya ƙare. Da sauri nurse ɗin da aka bari a ɗakin ta taso ta cire mata ta sanya mata ɗayan. Cikin karaya Aliyu ya bi saman ruwan dasa mata da kallo, zuciyarsa cike da fargaba, sai da kafin ya ɗauke idonsa ya ji an damƙe hannuwansa da ke cikin nata tsamtsam tamkar za ta ɓalla shi. Da sauri ya kalle ta, still idanunta na rufe, a hankali numfashinta ya soma fita da sauri da sauri. Wani nishi ta soma yi mai cike da wahala. Tuni nurses ɗin suka danna wani abu cikin ƙiftawa da bismillah sai ga Dr. Sa'ada ta shigo, kanta suka sunkuya suka soma bata taimakon. Aliyu na tsaye cike da ruɗani, tausayinta da ƙaunarta suka sake hawa a zuciyarsa. Ya sake idon sai sake kaɗawa ya ja, babu hawaye sai azabar ƙuna da zuciyarsa ke ganin irin gwagwarmayar da take yi. Idanunta na rufe amma gunji take da nishi mai ban tausayi, hannunsa da ke cikin nata har yanzu kamar zai ɓalle. Doctor, idan babu dama wuyar nan ta isa haka, gwara a yi mata CS a cire mata bebin ta huta mana. Ta girgiza kai. Daf take da haihuwa don za ta iya haihuwa da kanta. Tana riƙe baki Fadila ta yi wani gwauron nishi mai ƙaraji da ya sa Aliyu ya sake ruɗewa, sai ga baby ya faɗo. Kukansa ya cike ɗakin, ɗaya daga cikin nurse ɗin ta ɗauke shi doctor ta taɓa cikin, ganin Fadila na sake yin wani nishi sai ga kukan wani yaron shi ma ya taya ɗan uwan shi sallar kuka. Alhamdulillah, Dr. Sa'ada ke faɗa tana sake duba Fadila. Tsaki ta ja ta ce ina ganin da wani yaron a cikin nan. Ta soma taya Fadilan ƙoƙarin fidda sauran abin da ya rage a cikinta, kasancewar ƙarfinta ya ƙare jikinta ya soma saki. Da ƙyar aka zaƙulo ɗayan, mace ce, sai dai ita ɗin wani irin kuka take bayan ma baya fita ma sosai, bisa dukkan alamu ta ci halal don har ta fara kashi a ciki. Kan wani gado doctor ta ɗora ta, aƙalla mintuna ta yi mintuna sannan ta ɗago ta. Sa'ade ya karɓo zaitun ko lotion a goge musu jiki, ba za a yi musu wanka ba har sai gobe, ta ce da Aliyun wanda bai san ma me ke gudana ba. Kacokan hankalinsa na kan matarsa, ya kalle ta, ki naɗe shi kawai doctor.
Ba mu zo da komai ba. Ya mai da hankalinsa kan matarsa da ke ta sakin ajiyar zuciya. Doctor ta ɗaga wayar ta yi kira tana ba da umarnin a je shop ɗin cikin asibitin da yake nata ne a ɗauko riga unisex mai buɗe mai haɗe da shower guda uku. Cikin ƙanƙanin lokaci aka goge su fes. Doctor ta ƙaraso kansu. Cikin damuwa ya kalle ta, "Doctor, ta ƙi motsawa fa har yanzu." Murmushi ta yi, "Kada ka damu, mun riga mun kashe duk wani tasiri na gubar, ai za ta dawo hankalinta. Insha Allah, Allah na nan, nan da wani ɗan lokaci za ta farfaɗo. Yanzu za a gyara mata jikinta ne don ta fi jin daɗi. Za ta yi bacci na mintuna 30, da zarar ta farka za ta koma normal. Congratulations Mrs. Aliyu Salim Maitama, ka samu yara har uku, biyu maza ɗaya mace." Jinsa ya yi kamar cikin mafarki ake gaya masa hakan, wani sanyi ne mai daɗi ke ratsa zuciyarsa, ya zaro idanunsa. "Please doctor, ba ma irin wannan wasan, are you serious?" "I'm serious Aliyu, lokacin da suka isowa baka ji ba, ga su can ai." Ta yi masa nuni da su banda macen da aka ware a wani ɗan gado daban. Ya zuba musu ido yana jin kamar ba haka ba ne. "Kada a fiye ɗaukan baby girl ɗin don ta bugu sanda mamanta ta faɗi, ta fi su shan wuya. Za mu riƙe ta na 3 days don za mu na ba ta treatment." Mai fasalta irin farin cikin da wannan family guda biyu suka shiga, wato family ɗin Alhaji Abbas Abdallah da Alhaji Salim Maitama, ɓata baki ne, gode wa Allah kawai suke suna ƙarawa da ‘yarsu ta tsallake rijiya da baya, ga kyautar kyawawan yara har uku, tare da sake addu'ar samun lafiya ga Fadila da baby girl ɗinta. Ɗaki ne ƙato guda ɗaya mai kyau aka ware musu, aka zuba gadajen yaran. Aliyu na zaune dirshan gaban gadon yana jiran farkawarta, tuni ya miƙa musu yaran bayan ya tofe su da addu'a. Ai kuwa ɗan ƙaramin biki aka buɗe a ɗakin, shi kan yana jin su don ta matarsa yake tukuna. Cikin ikon Allah tana farkawa ta farka da ƙwarin jikinta, da fuskar mijinta ta soma tozali, ya sakar mata murmushi yana faɗin, "Sannu 'yar albarka." Ta lumshe idonta cike da kunya, shi da kansa ya taimaka mata ta wanke bakinta, ya haɗa mata tea mai kauri ta sha. Kowa sannunsa yake miƙa mata, dukkan yaran ya jere mata a gabanta yana dubanta. "Fadila na, kin ga irin kyautar da Allah ya yi mana?" Kasa magana ta cikin zuciyarta gode wa Allah take mai hukunci mai kuma hukunta abin da ya so. Kunyar su Momi take, su ba su san ma suna abinsu ba. Da ya ga ta ƙi ɗauka sai ya ɗebe su gaba ɗaya ya ɗora mata saman cinyarta, ya haɗa su ya rungume su gaba ɗaya yana jin ɗuminsu. Tuni kowa ya fice a ɗakin, sai juyowa suka yi suka ga wayan fuskarta. Ta ɗago daga kan yaran tana kallon Aliyu, gira ya ɗaga mata yana cewa, "Kin yarda ni ɗin jarumi ne ko? Dukkaninsu da ni suke kama, baby girl ce kawai ta kamar fatar ki." Sai ta yi kicin kicin da fuska. Ai ɗazu ai za su dawo kamata ne. Ya tuntsire da dariya, "Ina, ai sai dai ki tara a gaba." Gwalo ido ta yi, "Haba my Helen, ni kam na gama daga wannan, wallahi sun ishe ni." Ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka. "No baby, ni kuma wallahi ina son kamar haka sau shida." Fashe masa da kuka ta yi, dariya na cinsa yana lallashinta. A haka Momi ta shigo ta tadda su. "A'a Ali, me kai mata ne?" Cikin dariya ce, "Sai wai dan na ce Momi, dan na ce ina son kamar yaran nan sai sau shida." Kunya ta lulluɓe Fadila da ƙuwa. Momi ta watsa masa, "Ja'iri kawai, amma dai baka da tausayi ko? To yanzu zan kora ka kuma ka tafi gida." Ya ɗaga kafaɗunsa duka biyu. "Momi na, ba sai kun kore ni ba. Ni ma tafiyar zan yi." Sai kuma yanayin fuskarsa ya ɗan canza. "Zan je na binciki yadda aka yi poison ya shiga cikin ayabar nan. Dole ne duk wanda ya aikata hakan ya karɓi sakamakonsa a hannu." A hankali ta ɗago da kanta da ke duƙe. "Don Allah yaya ka bar maganar nan, ni na riga na yafe tunda Allah ya bani lafiya da kariyarsa, wanda ba wayo ko dabarar mu bace haka ɗin." Cikin ƙara ya ce mata, "Shut up, ni ban yafe ba kuma kada kuma na sake jin bakinki a maganar, don yanzu hurumina ne." Gaskiya Fadila faɗa, idan ka dage da bincike kamar ka yi wa Allah butulci, kuɓutar ma da iyalinka ne da ya yi. Sai dai ni ma ban lamunci a ƙyale maganar ba saboda gaba. Ya zama lallai ka ƙara matakan tsaro. Komawa ya yi da baya Ya zauna yana jijjiga kai, ba yadda ya iya tunda Momi ta shigo ciki. Wayar sai zaro ya kira ya soma magana, inda ya ɗaga ƙarshe suka ji yana ba da umarnin a kawo masa CCTV kyamara guda huɗu daga yau zuwa gobe. A juri zuwa rafi da tulu ɗebo ruwa, wata rana zai fashe. Kwana 3 Fadila ta yi ragal da ita, har yaran tamkar babu wani abu da ya faru da su. Tuni haihuwar Fadila ta karaɗe ko'ina, dangi da ba dangi ba. 'Yan asibiti kam sun sha kallo, yawan 'yan barka da ke tuntuɗowa kullum yana sai ƙaruwa suke yi. Wasu ma Fadila bata san su ba, ga Aliyu da kullum yaumin yake bata kunya. Duk yawan mutane idan ya zo bai jin kunyar rungume ta ko riƙe ta, sai dai su buɗe ido su ga kowa ya fashe ya bar musu ɗakin. Cikin kwana na huɗu ne Dr. Sa'ada ta sallame su da yake safiya ce. Daga Rabi'a sai Farida da ke fama ita ma da ƙaramin cikin, duk sauran ba su ƙaraso ba. Cikin motar shi Pilot suka shige shi da yaran shi, yayin da Rabi'a da Farida kowacce ta shiga tata, don su Rabi'a ma sun yi mota suka bi su a baya. Sai da suka zo titin gidansu ta ga ya ɗauki hanya ya sauya titi, ta kalle shi, "Kai da zaka shiga Lamiɗo Crescent, ya zaka canja hanya?" "Eh, ina sani," ya faɗa mata yana murmushi. Sannu a hankali ba tare da wata tafiya mai nisa ba suka ƙaraso. Baki ta saki cike da al'ajabi abin da take gani, wani irin mansion house ne da bata taɓa tsammanin irinsa a ƙasar nan tamu ba. Tun daga makekiyar gate da za ta maka hanya zuwa ciki ta fara tsinkewa da lamarin gidan. Har bakinta ya gaza yin shiru. "Habibi, wai gurin wa muka zo ne?" "Gidanki ne Fadila ta," ya faɗi yana kashe mota. Har ya fito zagaya baya inda yaran suke, ɗauki babba da mai bi masa ya rungume sa a kafaɗar tana zaune dirshan cikin mota, sai da ya leƙa ya ce mata, "Momi 'yan uku, fito mana ki ɗauko baby girl." Bin sa kurum take a baya tana kalle-kalle tamkar ɗan ƙauyen da ya shigo birni. Gida ne amma gari guda, duk iya yadda kake tsammanin kyawun haɗuwa da tsaruwar gidan to ya kai nan. Fenti, tiles, furanni da haɗi da rufin da kai da gida. Rufin gidan duka fari ne, ƙyalli da ƙamshin sabunta kawai yake yi. Kai tsaye suka nufi ɗaya daga cikin part ɗin da ke kewaye da harabar gidan. Ƙofa ce mai kyawun gaske, suna zuwa ya danna wani madanni, cikin saƙon 2 ta buɗe suka shige. Makeken falo ne wanda ya lanƙwame kujeru har set uku mai karatu. Ya juya gunta, a bayanta ya kwantar da yaran, karɓi macen ita ma ya kwantar, sannan ya kama hannunta. Ganin yadda ƙwayar idanunta suka yi raurau bai ce mata komai ba, ya ja hannunta tana biye da shi ciki da bai na part ɗin nata yake nuna mata. Sama suka fara hawa, falo ne shi ma mai girman gaske, sai ɗakunan bacci guda huɗu. Ɗaya nasa ne, ɗaya nata, ɗaya na yaran, ɗaya kuma safaya ne kawai. Ita dai ido ta zuba, don duk wani abu na alatu da ƙawata gida da jin daɗi babu wanda ba a zuba ba. Ɗakin yara kawai kansa abin kallo ne, ɗauke yake da wasu irin haɗaɗɗun gadaje na yara masu rumfuna, kowanne da drawers ɗinsa mai zubin cupboard wadda ta ƙere rabin bango. Cike ɗakin yake da duk wani nau'i na kayan wasan yara, sai manyan frames masu ɗauke da addu'o'in tsari maƙale saman gadon kowa. Idan ka ɗauke tulin kayan wasan, babu surar hoto ko ɗaya a ɗakin, sai wata 'yar ƙaramar TV plasma da ke manne a bango ɗakin tana fidda sautin karatun Alƙur'ani, sai CCTV da ke manne a ƙuryar ɗakin wadda hatta Fadilan bata san da ita ba. Lub-lub ɗakin yake daidai da buƙatar jarirai. Sake riƙo ta ya yi zuwa suka sauko suka ratsa ta wani corridor baya ga faluka biyu da suka wuce da kuma ɗakunan bacci ne guda uku. Baya ga kitchen store falo na biyu, sai kitchen store public toilet a falo na farko. Ɗaki na uku da suka shiga nan ma ɗakin yara ne. Gira ya ɗaga mata bayan ta kalle shi, "Nan ɗakin 'yan uku, za su dawo da zarar kin ajiye wasu ukun." Cikin shagwaɓa ta soma dukan ƙirjinsa. "Ba ka tausayina ne ko? Ba Momi ta hana ka faɗa ba?" "Sorry sanyin idaniyata," ya faɗa yana maida hannunsa ya rungume ta a ƙirjinsa. Zaunar da ita gefen gadon da kansa ya dinga ɗauko da.
sauko da waɗansu irin akwatuna ba ta taɓa ganin irinsu ba. Sai da ya sauke 12 tana bin sa da ido ba tare da ta ce komai ba. Kayanki ne ke da yarana, ya faɗi yana bubbuɗe mata akwatunan gami da yi mata bayani. Nata uku, yaran ma kowa uku uku. Shaƙe suke da kaya na alfarma, musamman yara. Ma'aikatan kamfani ɗinsa na Indiya suka fidda taswirar design ɗin kayan. Design ne da sai nan da shekara masu zuwa ma za su fidda shi. Ita kam ta rasa me za ta ce da ta buɗe baki za ta yi magana. In za ta mai godiya sai ya yi kicin kicin hakan ta ja bakinta ta sake ta tsuke jiki a sanyaye ta taya shi rufe akwatunan. Ya sa hannu ya ɗauko wani ƙaramin da ke rufe daban ya buɗe shi, wasu takardu ya fita da su ya ɗora saman cinyarta. Estate ne guda uku da ake ginawa cikin garin Abuja. Ga takardunsu nan na mallaka wa 'yan uku, sannan akwai wasu takardun na kamfani na ne da kika je raka na buɗe shi na China, daga ƙarshe kika gudo kika bar ni, ya ƙarashe da sigar tsokana ta bata kunya. Na mallaka miki shi Fadila, ke kaɗai kika fi cancanta ki mallake shi, don kin san sanadiyyar buɗe shi ce ta jawo kika haifa min waɗannan taurarin. Takardu guda huɗu kuma ɗaya na shaidar mallakar motoci ne guda biyu, ɗaya taki ɗaya ta yarana. Ragowar kuma ki cike min idan kin samu lokaci, na Central Bank ne, kada kuma ki tambaye ni me zan yi da su. Zamowa ta daga kan gadon ta durƙusa a gabansa. Na gode mai dai, na gode, na gode. Ba ni da abin cewa face Allah ya biya ka da aljanna, ya ƙara buɗi, ya raya maka zuri'arka. Tafin hannunsa ya sa ya rufe mata bakinta. Ya isa Fadila, ni ke da godiya don na ji a jikina har yanzu ban saka miki irin halaccin da haƙurin da kika yi da ni ba. Kanta a ƙasa ta ce, alfarma ɗaya nake nema a gunka. Fadila, na ji don ki kin fi ƙarfin komai a gurina. Wannan kyautar diya ta yi yawa. Ka sa na zama abar Kar ka sa na zama abar zargi. Kada ina cikin zama na ka jawo min wata fitinar ta daban. Mun gode da kyautarka amma please ka bar su. Idan ma Momi kike ji to ta daɗe da samun zaman su. Ta daɗe da sanin zaman su. Gani ma take sun yi kaɗan. Ta girgiza kai. Sam na san Momi sosai. Ba ita nake wa ba, abokan zamana fa ina ruwanki da su? Su haifa mana su ga su ma idan ban musu ba. Wannan kyauta tawa ce. Kina yi min dole, ke kika yi min dole ni ma na kina yi min dole ni ma na yi miki saman su ma na yi musu daidai da tasu. Na canza musu komai na part ɗinsu kamar yadda na yi miki. Na ba su kuɗaɗe, na canza musu mota. To me kike buƙata? Ta karyar da kanta. Duk da haka ina tsoron fitina. Sai ransa ya ɓaci ya miƙe ya kwashe takardun daga cinyarta, bai ce uffam ba, ya maida cikin akwatin ya fita da su. Duk sai ta ji ba daɗi ta bi shi da kallo. Kasa tashi ta har sai da ta jiyo magana sama-sama kamar a falo ɗin farko ta miƙe ta fito. Ummin ta ce da Anta Hafiza da yaronta ƙarami wanda ya ci sunan abbansu wato Abbas, sai Farida da Rabi'a da suka bari a baya. Da sauri ta rungume ummin nata tana jin wata ƙauna na shigarta tunda ta haihu bata zo ba sai yau. Wani hawayen daɗi suka soma zuba. Ita kanta Ummi rungume Fadilan ta yi, ta san ‘yarta mai alkunya ce da zurfin ciki, tunda har ta iya rungume ta tabbas ba ƙaramin jin daɗin ganinta ta yi ba. Farida ta zauna gefen Fadila bayan ta gama zagaye ɗakunan da gidan. Sista, ki gode wa Allah, Allah shi ne abin godiya gaskiya kan abin da za mu yi ba abin da za mu yi sai godiya ga Allah da ya azurta mu da mazaje na gari, cewar Farida. Hira suka shi dinga yi abin su mai daɗi, inda daga ƙarshe Farida wadda babu ce kawai babu ta ɗora musu abinci. Daga baya sai ga 'yan barka ana rako su, sai murna ta zama biyu, ga ta samun ƙaruwa ga ta canza sabon gida. Ƙarfe 3 Muhammad ya shigo da akwati yana faɗin, Ummi ta je in ji Abba za su wuce aiko. Farida ta ce ina, ai sai ya shigo da kanta. Ta shigo da shi ɗin. Ya ɗauko yara ya musu addu'a cike da alfahari da jikokin nasa. Sannan ya ajiye musu cek na 150,000, kowa 50,000 50,000. Sai akwati da Ummin ta ciko guda biyu na kayan barka na Fadila da na yara. Kuka kawai Fadilan ta saka tana jin ƙaunar iyayen nata na sake daɗuwa a ranta. Ita da Farida suka yi musu rakiya har bakin motarsu. Haka Mubarak shi ma akwati guda ya musu. Farida kuma ɗinkakkun shaddodi ne da atamfofi na fitar suna ta yi wa ‘yar uwarta. Haka Anty Hafiza da ya Ahmad kowa da nashi barkar. Yara dai sun zo da wani irin alkhairi mai tarin yawa. To masu sauraro, ina labarin Salima? To ku biyo mu a cikin shirin domin jin ya za ta kaya, ya kuma Salima za ta kasance.
Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewarku a cikin wannan tasha tamu mai albarka.